Assalamu alaikum. Za ka iya matsowa, za ki iya matsowa ki saurari wannan bayanin da zan yi. La'alla kina da rabo na ƙaruwa ko kana da rabo na ƙaruwa akan abin da zan faɗa. Domin social media guri ne na tallata haja, guri ne na faɗar abin da zai amfana da kuma abin da ba zai amfana ba, duk ana yi. Amma ni yanzu wannan bayanin da zan yi, in kana da rabo ka ɗan tsaya sai ka saurara ka ji. Matsaloli haka kamar haka da zan lissafa. Kina fama da zafin tafin ƙafa? Wani lokaci ƙafar taki sai an sa a cikin ruwan sanyi, ko ƙafar taka sai an sa a cikin ruwan sanyi, ko sai ka tura ma yara ƙafar suna ta kakkamawa suna ta daddakawa kamar yara sun samu goruba. Kana ɗaya daga cikin mai wannan matsalan, to wannan bidiyon zai amfane ka. Kina fama da ciwon ƙugu, kwankwaso ya riƙe, ko kai kana fama da ciwon ƙugu, kwankwaso ya riƙe, ya ƙi saki, kai ba faɗuwa kai ba, ba accident kai ba, ba wani ba ne ya sa maka taɓarya ko gora a baya, ba wata bace ta sa miki muciya ko kuka yi faɗa kishiyarki ta ɗirka miki muciya, a'a, haka nan ƙugun ki ya riƙa riƙewa ya riƙa ƙagewa. To ki amfani da wannan haɗin da za a gaya miki. Kana fama da basir? Basir ɗin kuma wanda yake sa idan ka je bayan gida kai ta nishi, sai ka samu awa 1 ko rabin awa ko minti 45 a bayi kana ta faman nishi. Idan gidan haya ne ai ta tsaki, gidan haya ai ta wurgo abubuwa domin ka fito ka tsare musu guri. To kai ma za ka yi amfani da wannan haɗin da zan faɗa. Mutumin da yake fama da ƙugin ciki ko ciwon ciki, ko kuma daga ya ci wani abu sai cikin nashi ya rikice, to kai ma ko ke ma za ki yi amfani da wannan haɗin. Mutumin da take fama da ciwon mara mai tsanani, kuma ciwon maran nan ba na al'ada ba ne, wanda aka sani cewa idan mace za ta yi al'ada takan ɗan samu ciwon mara, a'a, ita wannan ciwon maran yana riƙe mata maran sosai, ko za ta yi al'ada ko ba za ta yi al'ada ba. To ke ma za ki yi amfani da wannan. Wannan haɗin da kuke gani haɗi ne mai sauƙi wanda ga nan lillahi wa rasuli fi sabilillahi ku je ku haɗa. Garin kanumfari, garin me? Kanumfari. Ku samu kanumfarin, in ba garin a daka shi ya zama gari, sai a ɗibi teaspoon. Ma ma'anar teaspoon shine cokali ƙarami, ɗan ƙaramin cokali shi za a cika. Sai ki samu roba ko ka samu roba sai ka zuba. Sai a samu me? Sai a samu zuma mai kyau, zuma mai kyau. A samu cokali 4 babba, sai a haɗa da wannan garin kanumfari sai a kwaɓa. Zai zamanto da safe kafin ka ci komai ko kafin ki ci komai, kin ɗan ɗebo kamar rabin ƙaramin cokali kin ci. Ka ɗan ɗebo kamar ƙaramin cokali ka ci, sai ka ci abinci. Wannan haɗin da kai aƙalla zai kai kwana 4 ko 3 kana amfani da shi. Kullum da safe kafin ka ci komai sai a ɗibo rabin ƙaramin cokali a ci. Waɗannan abubuwa da na lissafa, idan ya ƙare ka ji yanayin yanda jikin naka a cikin matsalolin da aka faɗa an samu sauƙin kashi 2 cikin 3, to sai ka ƙara haɗawa. Idan an samu wato sauƙin kashi 1 cikin 3, za ka yi sau 3 kenan. Wannan haɗin sau 3, ƙaramin cokali teaspoon da zuma cokali 4. In ya ƙare a ƙara haɗawa, in ya ƙare a ƙara haɗawa. In Allah da za ku yi mana addu'a. Allah ba da ikon haɗawa, Allah kuma ya ba mu lafiya ingantacciya.